Shin ko kun san cewa dukkan sassan jikin ɗan adam na buƙatar ruwa? Ruwa yana da mahimmanci ga ayyuka masu yawa a jikin ɗan adam, kuma yana taimakawa wajen gudanar da ayyuka masu mahimmanci a cikin jikin ɗan adam. Bari mu yi duba kan mahimmancin ruwa da abubuwan da ya ƙunsa, musamman ga lafiyar jikin ɗan adam. Jikin ɗan adam ya ƙunshi kusan kaso 60 na ruwa, kuma hakan yana kasancewa ne tsakanin kaso 45 zuwa 75. Yawan ruwa a jikin jikin ɗan adam yana bambanta ne a shekaru ko jinsi, ma'ana mace ko namiji, da sauran abubuwa kamar yanayi na zafi ko sanyi ko rashin lafiya ko dai wasu dalilai na daban. Ruwa ba wai kawai yana kashe ƙishirwa ba ne, don kuwa yana taimakawa wajen gudanar da ayyuka da dama a cikin jikin ɗan adam. Misali, jarirai suna da kaso mai yawa na ruwa a jikinsu, wanda sannu a hankali yana raguwa yayin da girma ya riske su. Bugu da ƙari, abin da ke cikin jiki yana rinjayar rarrabuwar ruwa. Jadawalin kaso na ruwa a cikin jikin ɗan adam, shekaru ko jinsi na da alaƙa matuƙa wajen gane adadin ruwa a cikin jiki. Misali, gaba ɗaya mata suna da ƙarancin kaso na ruwa a cikinsu saboda yawan kitsen da ke jikinsu. Ƙwayoyin halittar jikin ɗan adam na amfani da ruwa kamar haka: jini na da kaso 90, ƙwaƙwalwa na da kaso 80 zuwa 85, zuciya ke da kaso 75 zuwa 80, hanta na da kaso 70 zuwa 75, huhu na da kaso 75 zuwa 80, ƙoda kuma na da kaso 70 zuwa 75, tsoka na da kaso 70 zuwa 75, fatar jiki na da kaso 70 zuwa 75, sai ƙashi na da kaso 20, haƙora na da kaso 8. Ruwa yana da mahimmanci wajen gudanar da ayyuka daban-daban a cikin jiki, kamar daidaita zafin jiki da wasu ayyukan na jiki. Ruwa yakan taimakawa a lokacin da mutum ke yin bahaya ko fitsari. Kula da ƙa'idar shan ruwa na da matuƙar mahimmanci. Ya kamata kowanne mutum baligi ya sha ruwa kimanin lita 3.7 a kowanne rana. Yayin da mace kuma ya kamata ta sha ruwa da yawansa ya kai lita 2.7. Mata masu ciki ka iya shan ruwa da yawansa ya kai lita 3. Masu shayarwa kuwa za su sha adadin ruwan da ya kai kimanin lita 3.4. Cibiyoyin kula da cututtuka sun ba da shawarwari kamar haka. Akwai buƙatar dattijai su dinga shan ruwa akai-akai, ba wai sai lokacin da suke jin ƙishi ba. Yawo da gora cike da ruwa domin sha a lokacin da buƙatar hakan ta taso. Shan ruwa kafin da kuma bayan kammala atisaye. Shan wadataccen ruwa a lokacin shan magani. Ruwa abokin rayuwa. Samun ruwa samun lafiyayyiyar al'umma. Ruwa shine jigon rayuwa. Mu sha ruwa yadda ya kamata domin kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Ni ma ga ruwana zan ƙara sha.